Magana sa ce mu ne muke tada masifa, muna neman rikici. Amma a duhun dare jiya, mutanen Unguwan Dowo zama lafiya suke yi ba tare da kowa ba, ba su taɓa yi wa kowa laifi ba. Amma jiya da dare an shigo mana Unguwan Dowo, an kashe mana mutane ɗaya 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 har zuwa 16. An ji ma waɗansu rauni. Muna son duniya ta sani. Ni mun magana sai a ce karya muke yi. Ga gawawwaki nan guda tara, waɗanda ba komai suka yi wa kowa ba, amma mai da su gawaki yau. Mun yi magana, gwamnati ta ce muna karya, gwamnati ta gan aikin hannunta. Ba mu taɓa samun irin gwamnatin da zub da jini bai dame su ba. Ba mu taɓa samun irin gwamnatin da ana kashe mutane kamar kuɗa bai dame su ba. Mutanen nan kuwa da suke shiga suna wannan ɓarnan an san su. Suna kuwa faɗi har da rubuta wasiƙa cewa za su zo su yi ɓarna. Ana sani, su shigo gari a gama a kashe, ba yi komai ba. Amma idan an taɓa wani guda ɗaya, sai su su tashi suna magana cewa a fito a karkashe masu bi. To yanzu an karkashe masu bi guda ɗaya ɗaya zuwa 16. Su wa za su yi magana? Idan mu masu bi yanzu mun tashi mun ce to, su ma mu ma sai mun rama. An yi haka nan a Jos, an kashe mutanen Regbai, an kashe su. Kabila kusan an kashe 70, an ƙone gidaje kusan 400 da wani abu, ba yi magana ba. Matasa suka hau kan hanya, sun kama waɗansu da makamai suka kashe. An tashi duniya duka suna ce an kashe musulmi, an kashe masallata, sai an rama. Mun fara ganin ramakon da suke faɗi. Duk waɗanda suke magana cewa sai an rama, a bi su a kama su, an kashe mana namu. Waɗannan me suka yi da aka kashe su? Mu Unguwan Dowo me muka yi ma mutane? Muna son duniya ta ji, let the world hear this. It has been in record every day we have been killed as flies. And when we talk, people say we are lying. The government is not there to defend us. We've never seen any government that so desire in blood sucking like this government. And when we talk, people say that we are being biased. People talk that we are not supporting the party or supporting the government. Which kind of government is that that allowed people, his own citizens, to be killed every day? We are being killed. God will fight for us. God will raise a standard for us. And if they have the weapon, we will have our own God. We pray God to rise on our behalf.
Yes.
And let the world know. Lying here are nine corpses out of the 16 killed. And one that was taken to the hospital thinking that she was going to survive, she also died in the hospital. So we have lost 17 people from this village. And the government, if we talk, the government will say that we are becoming biased, that we are supporting one political party. Let the truth be said. Let the whole world know. I stand here as CAN chairman of Zangon Kataf local government to cry on behalf of this family, to cry on behalf of the Christian community. For how long will the government of El-Rufai and the government of Buhari allow us to be killed like this? For how long? For how long? And when we talk, they will talk of security. And we have come to see how biased it is. No any security men hanging around our villages. But go to Zangon Kataf. There is a checkpoint. There is a presence of military officers all over. And how many of our villages have the presence of military officers? No. And when we talk, they will say we are lying. And they will call us for peace talk. After killing us, they will call for another peace talk. And after peace talk, they will kill us. What is the peace talk all about? I want the world to know. Because we are online, let the world know that every day we are being killed. Every day we are being hunted down. Every day our houses, only God knows how many houses were burnt and destroyed. How many of our farmlands been destroyed. Every day, the Fulani will bring their cows, put into our farms, and nobody will talk. And tomorrow they will tell lies to us that unknown gunmen. Who are the unknown gunmen? Who are the unknown gunmen? Where did they get the guns? That they are killing us every day, and the government will tell us that it's the unknown government. I mean unknown gunmen. They know them. They know them by their names. They know them. Every day they know where they are, but they will not go after them. Let one Atyap man touch any Fulani man or Muslim man, you will go after the whole of his family.
And they will kill us, and nobody will go after them. And then you say we should keep quiet. God will fight the battle on our behalf.
Amen.
God will arise and fight on our behalf. We pray that God will bring an end to this evil government in the name of Jesus.
Amen.
How God will destroy this evil government, it is left for him.
Yes.
One will only die by once. If I die tonight, it's okay, I'm gone. Let the whole world know that they will not continue to kill us like this, and innocent blood to flow like this, and they will think that they will go scot-free. God will catch up with them.
Yes.
Every single hand that has hand in this destruction, God will catch up with them.
Amen.
They will answer before God. And so we want to say to our people, we see it every day. And I want to call on our people, as God gives you the permission, whatever you can have to protect yourself, look for it. Look for any kind of weapon that you can protect yourself. Look for it. And I call on our elders, I call on our people. And you are there. Some of our people are in Abuja, some of them are in Lagos, some of them are in Kano, some of them are in Kaduna, and they are killing your people in your villages, and you not help them. Who gives the Fulani the weapons that they are using? If our people can give us our weapons, let them give us, and let it be so. I'm not against anybody taking a weapon.
At all.
If anybody can take a weapon, let him take a weapon. Defend yourself. When they come to kill you, defend yourself until they overpower you. But if you overpower over anybody, he comes to your house to kill you. Let it be in record. They will not allow this kind of things to keep going. And so I pray that God will take the soul of this deceased and let them rest in peace.
Amen.
And I pray that those of us that have been part of this loss, as we have lost our loved ones, I pray that God will comfort us.
Amen.
And I pray that God will hasten the end of this evil.
Amen.
That God will hasten the end of this evil.
Amen.
And I pray that every single person that has hands upon this evil, may that evil consume that person.
Amen.
Wherever they are coming from, whether they are coming from the north or from the south or from the east or from the west, wherever they are coming from, let God arise and fight on our behalf.
Amen.
But whoever thinks he can shed the blood of a human being created in the form of the image of God and go scot-free, the blood of these people will be on their head.
Amen.
Let the world know that this is not the first time. This is not even the second time. Only God knows what will happen tomorrow. Every day they will kill us. And when we talk, they will say that we are telling lies. See the truth here. 9 corpses here. Gone. Me suka yi masu ba komi. Muna zama gidanmu an shiga mana da dare ana farautar mu kaman bera. Saboda haka mu ma idan Allah ya ba mu iko za mu tashi. Ba wanda yana da monopoly na kashe mutum. Ka zo kofan gidana Allah ya bani ikon kashe ka, zan kashe ka. God knows. God knows. God knows. So na kira ga dukkanin kauyukanmu mu zauna a fadake. Mu yi zama a fadake, mu yi zaman wayo. Domin ashe Iblis ba zai bar mu ba, mu ma kuma mu yi shiri idan ya zo ma, idan Ubangiji Allah ya ce ya gagare mu ne, ya gagare mu ne. But God will fight for us. God will fight for us. And I pray that the world will take a step. Every day in Southern Kaduna, every day in Middle Belt, whatever agenda of the evil ones against Southern Kaduna and the entire Middle Belt, God will destroy their agenda.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
It's a matter of time. It's a matter of time. The government of El-Rufai, this is what we can see you are doing. The government of Buhari, this is what we can see you are doing. We have never seen a government that insecurity has been so bad and so worse like this. For how long? For how long? I want the world to see. I want the world to hear. And I want Christians all over the world to hear and see that this is what we are passing through in northern Nigeria and in Middle Belt precisely, and in southern Kaduna. This is what we are passing through. Let it be in record that we have told the whole world. Let it be in record that we have spoken the truth. Let it be in record that everybody that knows the truth and desire the truth, we have told that person the truth. Let them do something.
If they don't want us to talk again, if they don't want us to say that, to see our people killed again, let them do something about the security. We cannot go to our farms. We cannot sleep in our homes. Is it a crime that we should be Southern Kaduna people? Is it a sin that we are Christian in Southern Kaduna people?
No.
We ask God to rise on our behalf.
Amen.
We ask God to fight this battle on our behalf.
Amen.
And we pray that God will bring an end to this evil.
Amen.
Sooner or later, hasten the end of this evil, Father. In the name of Jesus Christ.
Amen.
'Yan uwa, abubuwan kenan. Irin wannan ba ma son mu gani, amma ya faru. Muguntan shine idan sun zo ma ba su san menene ɗan jaririn yaro ba, ba su san wace ce mace ba. Idan ana zancen yaki da ba mu taba jin ana shigan yaki ana kashe mata da yara ba. Amma zuwansu aikinsu kenan. Matasa, mutane na, ba za mu zauna kawai mu ɗaura hannu muna kallo ba. Kowa ya komo angonsa, a yi shiri yadda za a yi tsaron angon. Matasa, ku tashi a yi shiri yadda za a yi tsaron angon. Domin kam ba mu gan gwamnatin da za ta yi mana tsaro ba. Ba gwamnatin da za ta yi mana tsaro. Babu. Amma Allahn da muke da shi, shi zai mana aikin tsaro. Shi zai kiyaye mu. Addu'armu da fatanmu shine ya kawo ƙarshen wannan da sauri. Ya kawo ƙarshen wannan. In fact, yau a church namu inda mun yi sujada, mun yi kuka ga Ubangiji, mun ce masu bi lokacin da 2014 ana zancen za a yi zabe, har waɗansu sun yi faɗa. Ni a matsayina waɗansu sun zazzage ni da haka, sun zage ni. Wai kai ai PDP sun saye ka, kai ɗan banza, bishop na PDP ne. To ga abin da muke gani da APC. Ga abin da muke gani da gwamnatin Buhari. Mutane sun ce ai Buhari ne ceton Nigeria. Allah baya sharing dignity nashi da glory nashi da wani. Mutane har da fastoci sun ce Buhari ne ceton Nigeria, Buhari ne ceton Nigeria. Mun ga abin da gwamnatin Buhari suke mana. Idan wannan da ceton Nigeria, ba mu so ceton ba, ba ma so. Kwata-kwata a tare ni a hanya a kashe ni na tafi, amma ma faɗi gaskiya. Ba wannan ne muke so ba. Ba wannan ne muke so ba. Waɗansu a gidajenmu ma har mun yi faɗa, an yayyanka, an yi faɗa da juna domin wai ana bin party. Ba za a bi gaskiya ba, ana bin party. Ga abin da party ya mana. Ubangiji Allah ya mana gyara. Ubangiji Allah ya taimake mu. Mun san gaskiya. Bari kowa ya bi gaskiya. Bari mu yi addu'a. Yesu, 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 ji addu'ata, ji addu'ata, ina zuwa wurin Uba. Yesu, cikin sunarka, ya Yesu, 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 ji addu'ata, ji addu'ata, ina zuwa wurin Uba. Yesu, cikin sunarka. Allah Maɗaukaki, a duniya duka ba mu da wani suna da za mu kira bisa, wanda za mu samu ceto. Suna kadai wanda muka sani daga bakunanmu za su fito, sunan Yesu Kiristi. Saboda haka muna maka godiya na farko domin maganarka ya ce a kowane fanni mu zama masu godiya. Ba mu gane dalilin abin da ya sa 'yan uwanenmu yau suna kwance matattu ba, amma kai ka sani. Muna ce maka mun gode.
Da mun san cewa abin da zai faru kenan, da watakila mun gudu, amma ba mu sani ba. Amma kai masanin komai ka sani, ka san inda munafukai suka tattara makamansu, ka san inda suka yi shiri, ka san inda suka fito, ka san inda suka komo, kana sane da komai duka. Muna ce maka mun gode, mun gode maka. Ko da yake yana da nauyi, amma muna ce maka mun gode. Zuciyarmu cike da nauyi, idanunmu cike da hawaye, amma muna ce maka mun gode. Mun gode ya Ubangiji, mun gode. Domin baka taba yin kuskure ba, ba kuwa za ka yi kuskure ba. Saboda haka muna rokonka, iyalin da mamacin nan suka bari, Ubangiji Allah ka yi mana ta'aziya. Waɗanda ma da ciwo ne ka kawo warkaswa. Sa'ilin nan muna rokonka maɗaukaki, za mu komo da gangan jikunan ‘yan uwanmu mu sa su a cikin ƙasa.